Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Minal, littafi na huɗu. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Masu sauraro na, ku yi haƙuri. Kamar yadda na gaya muku, labari ba zai dinga zuwa kullum ba, sai dai sau ɗaya a sati. To ku yi haƙuri, ku mun uzuri saboda yanayin ayyukana suna da yawa kamar yadda na faɗa muku. Kuma sai na zauna na yi typing sannan nake haɗa bidiyo. Dan Allah ku yi haƙuri, kun ji? Previously, Baba, Minal ta faɗa cikin sanyin murya. Na'am Minal, ya jikinki? A nan muka tsaya. Ci gaban labari. Da sauƙi baba. Baka da lafiya, da ma ka zauna ka huta, na warke. A'a ƴata, idan ban ganki ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ka ji ka lallai malam, Yarinya ka bi ka maida ita sai ka ce wata ƴar gwal? Wallahi malam ka ji tsoron Allah. Ga ƴarka ta cikinka ka ƙi kula da ita, ka fifita shegiya a kanta. A razana malam ya tashi tsaye cikin ɓacin rai ya ce, ya isa haka Lantana, ke me yasa baki da hankali? Me yasa ba kya tauna magana kafin ki faɗe ta? Me yasa ba kya tunani kafin ki furta magana? Kin manta inda kike? Me yasa kike son furta kalmar ƙarya akan Minal? Wallahi Lantana ki fita daga idona in rufe, kin ji na faɗa miki. Dr. Khalil da Salim da shigowar su ɗakin kenan a lokacin da Lantana ta furta kalmar gaba ɗayan su. Zuciyarsu bugawa ta yi a lokaci ɗaya. Wani irin ƙunci ne ya ziyarci zuciyar Salim tare da tausayin Minal. Dr. Khalil ji yayi kamar ya je ya zane Lantana saboda haushi. Ga wata irin tsanarta da ya ji ta mamaye mishi zuciyarsa. Kan wata kujera Salim ya zauna tare da ɗauko wayan shi ya fara dannawa. Dan ya ji abin wani bambara kwai a kunnen shi. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙarasa daidai jikin gadon. Drip ɗin da ya sa mata ya zare sannan ya ɗauko flask ɗin tea a kan lokan jikin bed ɗin. Madara ya buɗe ya saka ya zuba Ovaltine. Sugar cube ya ɗauko guda biyu ya jefa a ciki ya sa teaspoon ya juya. Ƙarasawa yayi, karɓi ki sha, ya ce mata cikin dakewa. Fuskarsa babu alamun annuri ko kaɗan. Hannunta yana karkarwa ta sa ta karɓa ta fara sha. Lantana? Kin ga samun wuri, wai Minal ce take shan shayi mai kauri haka. To kar ki shanye, ni ma ki ƴan min na sha daɗin. Miƙa mata cup ɗin Minal ta fara ƙoƙarin yi. Wani kallo Dr. Khalil ya yi mata ba shiri ta maida cup ɗin ta ci gaba da sha. Juyawa ya kalli malam. Baba ina kwana? Ina gajiya likita, ya ƙoƙari? Alhamdulillah. Na ce baba idan ba damuwa tunda kun ganta za ku iya tafiya. Saboda ba a son hayaniya da yawa. Ko kai kaɗai ne sai ka dinga zuwa, su ba sai sun zo ba. To ba komai likita, na gode sosai. Allah ya bata lafiya. Bari mu tafi, zan dawo da yamma. To baba Allah ya kiyaye. Kallon Lantana da Habiba yayi, ku tashi mu tafi. To ai ba mu ci dankalin turawan da na gani a waccan kular ba. Har da wainar ƙwai, Habiba ta faɗa. Eh Lantana, mu fara ci tukunna sai mu tafi. Ƙoƙarin ɗauko kular Lantana take yi, Salim ya miƙe ya ce, ke Habiba ko? Ki ɗauka ku tafi da shi duka har ɗayan flask ɗin ma. Da sauri ta durƙusa ta ɗauko kayan gaba ɗaya da flask ɗin pepper soup ɗin kaji. Sai tanɗa baki take kamar wata mayya. Malam ranshi ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. A zuciya ya fita daga ɗakin yayi waje. Bakin titi ya fita, ita kanta Minal bata ji daɗin abin da suka yi ba, sun kunyata ta. Especially a gaban wannan mai girman kan, wato Khalil. Su ma bakin titin suka tafi. Wani tsaki Dr. Khalil yayi wanda bai san ya fito ba. Minal ta kalle shi suna haɗa ido ta kauda kanta tare da wasu siraran hawaye da suka fara fito mata. Salim da sauri ya tashi ya fita, dube-dube ya fara yi amma bai ga malam ba. Ba motar shi. Motar shi ya shiga ya tayar ya fita daga asibitin. A bakin titi ya ga malam yana ta tsayar da adaidaita sahu sun ƙi tsayawa. Faka motar sa yayi ya sauke glass ɗin. Ɗan rusuna waye.
Baba, na fito na ga har ka fita, suna ina? Let me drop you. Na'am, me kace? Haka na ce mu je na kai ka. A'a yaro, wallahi ka bar shi, na gode sosai. Ɗauko ni ma da kai ka kawo ni akan haka. A'a baba, dan Allah ka yi haƙuri ka shigo na kai ka. Kaga baka da lafiya. To shikenan, ka ce Allah, amma ka yi haƙuri baba. To shikenan. Buɗe masa ya shiga ya ja suka tafi. Dubawa Salim ya bai ga alamun su Lantana ba. Amma baba, suna ina? Su suna ina? Ina jin sun tafi. Daga haka bai ƙara cewa komai bai ja suka tafi. Dr. Khalil ganin ta juya tana hawaye ya sa ya ji ran shi ya ɓaci. Baya son ganin kukanta ko kaɗan, baya son damuwarta. Hanki ya ciro a aljihun shi da yake zuba ƙamshin tsadaddan turaren shi. Zagayawa ya gefen da ta juya fuskar ta yasa ya fara goge mata hawayenta. Ki daina kuka, bana son kuka, kin ji ko? Girgiza masa kai tai tare da sakin sauran kukan da take ɓoyewa. Kuka take sosai tana girgiza kai. Baya son ganin hawayenta ko kaɗan. Da ya ga zubar hawayenta gara a ce shine yake kukan. Zuciyarsa ya ji ta yi masa zafi. Minal, ya faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa. Na'am. Ki daina kuka, bana so. Me yake damunki? Kar ki min ƙarya, ki faɗa min. Ƙara fashewa ta da kuka. Baba ya faɗa min cewa ni ba. Buɗe ƙofar da aka yi, Salim ne. Ya Allah. Minal, me ya faru haka kike kuka? Da sauri ya ƙaraso ya zauna a gefen bed ɗin. Me ya faru? Kallon Dr. Khalil ya, Aibi, me ya same ta? Ka tambaye ta mana, Khalil ya faɗa tare da kau da kanshi gefe. Hannunta ya kamo ya fara murzawa tare da bubbuga mata bayanta. Minal, ki faɗa min menene yake damunki? Ko kanki ne yake miki ciwo? Girgiza masa kai ta yi. To cikinki ne? Ko yunwa kike ji? A'a. Please Minal, say something, ko ni ma so kike ne miki kuka? A'a. Okay, tell me what happened please, ya faɗa tare da karyar da kai. Hannunsa Dr. Khalil ya kalla ya ga yadda yake ta mummutsuka mata hannu. Sannan ya kai idon shi kan bayanta. Wani ƙululun abu ya ji ya tokare masa ƙahon zuciyarsa. Salim, ka ƙyale ta mana tunda ba za ta faɗa ba. Tashi ya fita daga ɗakin. Ofis ɗin shi ya koma, zama yayi akan kujera tare da kifa kanshi akan tebul. Kofi ɗinsa ya ɗauko ya fara sha, amma still bai daina jin abin da yake ji a zuciyarsa ba. Tashi ya fita daga ofis ɗin, ɗakin da take ya koma. Tare da Salim ya gaba ɗaya ya rungume ta a jikin shi yana bubbuga mata bayanta, shi ma yana hawaye. To, ita kuma sai kuka take, yana buɗe ƙofar ya kauda kanshi gefe. Salim, me haka? Aibi, ka ƙi ta faɗa min me yake damunta, kuma shine ka tsaya kai ma kana kuka kamar wani wawa? Oya, stand up, zan yi discharging nata ne, bana son damuwa. Har ta warke? Za ta ci gaba da shan drops a gida. Tashi Salim ya yi tare da ƙara goge wa Minal fuskanta da ta kaɗa ta jajawur saboda kuka. Fita ya daga ɗakin ya koma ofis ɗin Dr. Khalil ya zauna. Dr. Khalil yana ganin ya fita ya kalle ta. Wawiya kawai, ki tsaya wani ƙato ya rungume ki saboda iskanci. Fayil ɗinta ya ɗauko ya fara rubuce-rubuce. Sai da ya gama sannan ya kira nurse ɗin nan. Tana zuwa ya bata fefa ya ce ta je ta kawo masa wannan magungunan. Karɓa ta cikin girmamawa ta fita. Yana tsaye har ta je ta dawo. Please help me. Ki kama ta ki kai ta motata. Okay sir. Minal ta yi shiru tana ganin ikon Allah. Dan gaba ɗaya tsoron shi take ji. Dan ɗauko ‘'yan kayayyakin nata ya har da bokitin awaranta ya bi su suka fita. Buɗe motan yayi, kallon ta yayi tare da gyaɗa mata kai. Ita ma kallon shi ta yi sai kuma ta shiga. Saka ‘'yan tarkacen nata yayi a bayan motar sannan ya shiga. Salim da yake zaune a cikin mota ɗago kanshi da zai ya ga Khalil yana ƙoƙarin tada mota da Minal. Da sauri ya fito ya ƙaraso wajen. Aibi, lafiya, ina za ku? Na sallame ta, gida zan mai da ita. But Aibi, ka san gidansu ne before? Ka san dai bana satar mutane ko? Tada motan yayi. Salim da sauri ya koma ya shiga motar sai ya tayar ya bi bayan shi. Ga mamakinsa sai ya ga ya ɗauki hanyar gidan su Minal. Kai, dama ya san gidan? A lokaci ɗaya suka yi fakin. Salim da sauri ya fito daga motar shi ya zo ya tsaya a jikin motar Khalil. Fitowa Khalil ya kalli Salim. Wai me kake ta bina kamar wani guard ɗina? Eh to, in ma guard ɗin naka ne na zama ai ka cancanta ne Aibi. Wai ya aka ka san gidan su yarinyar nan? Ita ce ta nuna min. When? Yanzu. Wata siririyar ajiyar zuciya Salim ya sauke. To mu yi sallama mana. Okay?
Jikin ƙofar gidan Salim ya je ya saka key ɗinsa ya ɗan ƙwanƙwasa. Daga can ciki Lantana ta ce, "Wai waye ne yake ta faman bubbuga mana gida kamar mun ci bashi ba mu biya ba?" Salim kallon Khalil ya ce, "Wallahi wannan matar masifaffiya ce. Haba, masifar ta yi yawa." Fitowa ta da wata daddaudar atamfa a jikinta. "La, Balarabe ku ne? Sannun ku da zuwa, ku shigo daga ciki." "No, ba sai mun shiga ba. Please, ina son magana da baban yarinyar nan ne." Dr. Khalil ya faɗa. "Ayya, malam ai yau ya ji dama dama tun da muka fita ɗazu da muka dawo bai shigo ba, ya tafi yawo. Me ya faru? Ko menene ku kawo a ajiye masa." Wani ɗan ƙaramin tsaki Khalil ya ja, wanda bai bari ya fito fili ba. "No. Dama Minal muka dawo da ita gida. Please a kula da shan magungunanta saboda rashin shan su zai iya jawo mata matsala. Please." "Au, to shikenan, tana ina?" Mulkakkiya. Wato shine kika lunƙume a cikin mota, to ki fito. Buɗe mata Salim ya ta fito. Kama hannunta ya sai da ya kai ta har bakin ƙofar gidan sannan ya sake ta. "Shige ciki, kin wani ƙure ni da ido." Kallonta Dr. Khalil yayi da sauri, ta ɗan tsargu. Likita an gode, ka san yarinya ce kamar mayya, yanzu sai ta lashe mutum. To bari na koma ciki tunda babu abin da za a ajiye wa malam ɗin. Salim ne ya ɗauko kuɗi a motarsa 20K ya bata ya ce, "Gashi nan ayi cefane." Hannunsa yana karkarwa ta karɓa ta shige ciki, ko godiya ba ta yi musu ba. Khalil ne ya kalli Salim ya ce, "Wai wannan wata irin mata ce haka? Tana da kwaɗayi sosai, anya kuwa lafiyar ta ƙalau?" Wallahi Aibi lafiyar ta ƙalau, kawai tsabagen son duniya ne ya yi mata yawa. Allah ya shirye ta. But Aibi, ka san me nake tunani? A'a. Minal. Wallahi ina bala'in jin tausayin yarinyar nan. Daga gani tana cikin wahala da matsi a rayuwarta. Kana gani ka san tana da damuwa. Wallahi da ina da yanda zan yi, da ɗauke ta zan yi daga gidan nan. Salim kenan, mu ce ko? Ni zan koma hospital, sai mun yi waya. Okay friend, bye, sai mun haɗu. Kowa motar shi ya shiga ya tayar ya tafi. A hanya Khalil in banda tunanin Minal babu abin da yake. Ƙarshe gefen titi ya samu ya parking tare da kifa kanshi akan sitiyarin motarsa. Yana tunanin mafita. Salim ma haka ne a ɓangarensa, amma ya rasa ta ina zai ɓullo wa al'amarin. Bayan kwana 4, Minal ta warke sosai har ta koma tallarta kamar da. Habiba kuwa kullum tana gida ba ta da aiki sai dai ta ci ta sha ta yi bacci ta yi yawo. Dan duk kuɗaɗen da Salim ya ba su Lantana Habiba ta bawa ta je kasuwa. Ta siyo kayan kwalliya kala-kala. A cewar ta, gara ta dinga tankaɗe kwalliya don ta haɗu da saurayi mai kuɗi ko ɗan mai kuɗi. Kun ji fa masu sauraro na. Son duniyar yayi yawa. Ke Minal, ki yi sauri ki zo ki ɗauki wake da shinkafan nan. Sannan yau kar ki daɗe, ki dawo da wuri, dan so nake yau ki fara soya awara a bakin titi. Sadiyar Lura ta ce min an fi ciniki a can. Wasu hawaye ne suka zubo wa Minal. Haka ta fito jiki a sanyaye, ta ɗauki ƙatuwar robar wake da shinkafar ta naɗa gammo ta ɗora a kanta, sannan ta durƙusa ta ɗauki bokitin salad da tumatir ta riƙe a hannunta ta fita. "Na tafi," ta faɗa cikin sanyi, zuciyarta tana suya kamar ta fashe. Yawo ta fara yi duk inda ta ga masu aikin gini da masu garuwa, sai ta tsaya cikin ikon Allah ana ta siya. Tasha ta wuce direct, wuri ta samu ta zauna, nan da nan aka cika wajen ya ƙare tas. Tashi ta yi a gajiye ta taho. Ta zo daidai wani layi da babu mutane a ciki sosai, ta ji kamar ana binta a baya. Sauri sauri ta fara yi, ganin tana sauri ne yasa suka sha gabanta. "'Yan mata ji mana," wani baƙi ya faɗa hannunsa riƙe da taba. Tsoro ne ya kama hannunta ya fara karkarwa. Ɗayan ne da yake ɗan tangaɗi kaɗan kaɗan ya ce, "Ke magana fa ake miki." "Dan Allah ku yi haƙuri ku bar min hanya na wuce, sauri nake yi." "Ke? Ba za mu matsa ba. In ma kika ga mun matsa a nan a wajen sai kin ce kina so na. Wallahi son ki nake kamar na mutu. Kullum idan na ganki sai wando na ya jiƙe. Yanzu ma kin ga ta miƙe ke take jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri ku bar ni na wuce." "Ke, in dai kin ga kin tafi sai mun shiga kangon can kin ɗan tattaɓa min ita ta kwanta. Don wallahi yau ba zan iya bacci ba. Ke ko ban yi ba in dai zaki sha min zan bari ki tafi." Kai kai baba, za ta sha mana dai, in ka ce za ta sha maka kai kaɗai kenan fa. Ni ma tawa ta miƙe, ko na buɗe ki gani. Ƙoƙarin zare belt ɗinsa yake yi, Minal ta kauda kanta gefe tare da ƙwala ihu da ƙarfi. Wasu mutane ne suka zo wucewa, jin ihun ta yasa suka ƙarasa wajen da suka ji da sauri.
Da sauri wannan samarin suka fara ƙoƙarin matsawa daga jikinta. Baiwar Allah, me yake faruwa ne? Kallon mutumin ta cikin kuka ta ce, su ne suke son wai. Kin ga, ki yi haƙuri ki daina kuka, wuce ki tafi gida. Kai kuma Bala, sau nawa muna hana ka kula 'yan matan anguwar nan? Wai me yasa ba za ku shiryu ku daina wannan abubuwan ba? Girma fa kuke yi, haba dan Allah. Ku nutsu mana. Wucewa ya tafi yana sababi. Baba, wallahi yarinyar nan ta riga ta gama tayan min da hankali. Ka san ko idonta na kalla ji nake kamar na kama ta na shige ta kawai. Amma idan da rai da rabo, wata rana sai na ci ta wallahi. Kai dai bari baba, ni fa gaba ɗaya haushin ta ma nake ji da ta ihun nan. Minal sauri sauri take yi kamar za ta faɗi, haka ta ƙarasa gida sai haki take yi. Ko sallama bata yi ba ta shiga gidan. Ke, lafiyar ki zaki shigo mutane gida ko sallama babu? Mama, wallahi wasu ne suka biyo ni kuma 'yan shaye-shaye ne shine. Ke dakata. To ai ke 'yan shaye-shayen su ne suka dace da ke, kuma su ne daidai da ke. Dan labarin ciniki na, kin ɓata min lokaci. Mika mata tai ta tashi ta shiga toilet tai alwalan sallar magriba. Tana fitowa tai sallar la'asar da bata samu ta yi ba, sannan tai magrib. Tana idarwa ta ji Lantana tana kwala mata kira. Ke Minal, ki zo ki fita. Ga almajirai nan guda biyu su taya ki ku kwashi kayan da murhun ki je bakin titi ki fara suya. Ga awarata nan ta 1000 ce saura, kuma in ga ko ɗaya ta ɓata, kuma wallahi ko guda ɗaya kika ci Allah ya isa ban yafe ba. Kin ji na faɗa miki, kuma kar ki sake ki yadda kuɗin ya ɓata ko ₦5. Bokitin auren ta ɗauka tana kuka, suna zuwa wajen ta ajiye kayan ta fara ƙoƙarin hura wuta. Sai da ta haɗa wuta ta kama ta ɗora kasko ta zuba mai a ciki ta yanka albasa. ‘Yar kujerar da ta zo da ita ta zauna a kai. Ta ɗan nannaɗe hijabinta. Mai yana soyuwa ta fara suya. Sai da ta yi sosai ta tara a cikin bokiti, amma babu wanda ya zo siya. Shiru shiru ba wanda ya zo har bayan sallar isha'i, har ta gama suyar. Gaba ɗaya ta kashe wutar. Hawaye ne ya fara zubo mata ta fara kuka. ‘Yan sunkuyar da kanta tai saboda ba ta son mutane su kula da halin da take ciki. Dr. Khalil yana ofis ɗinsa a hospital ya ji zuciyarsa gaba ɗaya ba ta tare da shi. Gaba ɗayan hankalinsa ya koma kan Minal. A wani hali take ciki? Ya san dai mawuyaci ne idan tana cikin farin ciki. Zumbur ya miƙe ya ɗauki wayansa ya fita. Guard ɗinsa ya yi wa magana ya ce ya zo su fita. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a anguwan su Minal. A daidai ƙofar gidansu ya fakin, sun daɗe amma ba su ga alamun wani mutum ba. Mu je kawai, ya faɗa. Tuƙa motar ya yi suka fita daga layin. Har sun wuce ta sai kuma ya juyo da sauri ya ce, "Stop the car." Parking ya yi, "Go and check her." Who? Ka je ka duba min ka ga ita ce? Wace ce sa? Waccan wanda ta sunkuyar da kanta. Ka je ka ga me take sayarwa. But sir, abin siyarwa ne fa a wannan dirty area ɗin. I said go and check me take sayarwa. Okay sir. Buɗe motan ya fita. Yana ƙarasawa wajen, ke, me kike siyarwa? Jin kamar ana mata magana ya sa ta ɗago. Awara. Khalil da idonsa yake a kanta, dama so yake tabbatar. Wata irin bugawa ya ji zuciyarsa ta yi. What? Wallahi ita ce. Kallon bokitin awaran yayi ya ga ba a siya ba. Ran shi ne ya ƙara ɓaci, wannan wani irin iyaye ne da za su bar ƴa mace ta fito da wannan daren? Ya ja wani dogon tsaki. Dawowa motar guard ɗin yayi, oga, tana sayar da awara ne. Okay. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ɗauko kuɗi a aljihun shi. Oya, go and sell it gaba ɗaya. Okay sir, but yana da yawa. Idan na siya ya zamu da shi? Ka ba mu wancan almajiran ka ce su raba. Okay sir. Kamar yadda aka sa shi haka ya je yayi. Sai da ya gama raba musu sannan ya dawo mota. Sir, I have done. Enter. Minal wani irin daɗi ta ji ganin an siye awaran nata gaba ɗaya. Dama mahaƙurci mawadaci ne, ta faɗa a zuciyarta. Gashi yanzu da na yi haƙuri mutum ɗaya ma ya siya kuma ya bani 1000 na cis a hannuna. Tattara kayanta ta fara yi, ta kirawo almajirai guda biyu ta ce su taya ta kwashewa. Suna murna suka fara ɗibar mata kayan. ‘Yan wajen sai kallonta suke yi suna mamakin ta. Ka zo waje ba tare da ka kula kowa ba, kuma mutum ɗaya ne ya siyi awaran nata. Ana gama haɗa mata kayan suka ɗauka suka tafi. Sai da suka fara tafiya sannan Khalil ya ce ma guard ɗinsa ya ja motar su tafi. Oga, gida ko hospital? No, follow her. Who? That girl. Okay sir.
Bin bayanta suka fara yi a hankali, ita bata ma san suna binta ba saboda daga can baya suke. Tana zuwa ƙofar gidan ta saka almajiran nan suka shigar mata da kayan ciki. Wannan samarin ta gani su Bala da ɗayan tare da Habib a kusa da su, Habiba a kusa da su, sai farfari take da ido tana taunar cingom. Yauwa Habiba, wannan nake nufi, ta ji Bala ya faɗa. Au, cewa za ka yi wannan shegiyar? Ai shegiya ce ba ta da uba. Da gaske kike ba baban ku ɗaya ba? Eh mana, wallahi yar tsintuwa ce ita. Haba, yanzu na ji zance. Kaga baba, ko da mun yi harka da ita ba wata matsala tunda gado ta yi. Minal da sauri ta faɗa gida tana kuka. Ke lafiya kika shigo mutane gida kina kuka? Kukanta ta ci gaba da yi ba tare da ta ɗago kanta ba. Mama, dan Allah me na yi muku? Me yasa kuka tsane ni? Me yasa ba kwa so na? Dan Allah mama, ki yi haƙuri ki kula da ni, ki ɗauke ni kamar ƴarki. Ku kaɗai nake da su a rayuwata, ba ni da kowa dan Allah. Ba za ki taɓa zama ƴata ba har abada, ƴar tsintuwa. Dalla tashi ki bani waje. Shigowar malam kenan gidan ya ji kukan Minal. Da sauri ya ƙarasa. Ki yi haƙuri Minal, kin ji? Komai na duniya mai wucewa ne insha Allahu. Akwai ranar da zaki ji daɗi a cikin rayuwarki, kin ji? Tom baba, na gode. Yauwa ƴata, ki share hawayenki. Ki ƙara haƙuri, kin ji? Mahaƙurci mawadaci ne duniya da lahira. Sannan duk mai haƙuri yana tare da samu, kin ji ƴata? Ki tashi ki je ki alwala ki yi sallah ki fito na ɗora miki karatu. Tunda yanzu Allah ya sa na ji dama dama a jikina. To baba, na gode, kar ki dami ƴata, Allah ya miki albarka. Tashi tayi da abubuwan da ya sa ta ya umarce ta, sannan ta fita waje ta same shi akan tabarma ta zauna suka fara karatu. Salim ne kwance akan bed ɗinsa sai juyi yake tare da ƙurawa hoton Minal ido yana kallo a wayansa. A hankali ya furta, "Minal, I need to help you insha Allah. Ina son ki zama mace kamar kowa. Ina son ki sami ilimi. But ta yaya?" Knocking ya ji ana yi a ƙofarsa. "Yes," ya faɗa. "Ya Salim, kofi ɗinka ne, mommy ta ce a kawo maka." "Okay, thanks." Karɓa ya fara sha yana juya kofin yana murmushi shi kaɗai. Da asuba Minal tana tashi alwala ta je ta tada sallah, tana idarwa. Ta ɗauko alƙur'anin ta fara karatu. Sai da ta yi sosai sannan ta duba wasu daga cikin littattafanta na addini. Tana gamawa ta je ta jawo ruwa a rijiya ta zuba a bokiti. Ta je ta yi wanka. Gawayi ta ɗauko ta fara goge bakinta. Tana gamawa ta fito. Wata yamutsatsiyar doguwar rigar atamfa ta saka. Ta ɗauko guntun man gyaɗa a cikin jarka. Ta mulka a jikinta. Fita sai ta je ƙofar ɗakin baba ta yi sallama ta gaishe shi. Sannan ta fara tattara kayan wanke-wanke. Sai da ta gama haɗa su gaba ɗaya ta ɗauko omo ta fara wankewa. Ga sanyi tana ji amma ba ta da yanda za ta yi. Tana gamawa ta kwashe kayan ta kai 'yan rumfar da suke girki. Sannan ta fara ƙoƙarin hura wuta. Tana gama haɗawa ta ɗauko sauran tuwon jiya ta ɗumama ta zuba a wata tasa. Ta ɗauko gasara ta dama koko, shi ma ta zuba a wani kwanon sha. Tsintsiya ta ɗauko ta fara ƙoƙarin share tsakar gidan. Sai da ta share tas ta kwashe sharar. Sai a lokacin Lantana ta tashi ta fito tana miƙa tana hamma. Minal ta zo wucewa ta kusa da ita, wani irin wari ta ji ya daki hancinta. Tsugunnawa ta yi. "Mama, ina kwana?" "Da ban kwana ba kya gani, dalla ta matsa min a hanya." "Salamu alaikum. Salamu alaikum." "A'a, ke ce da sassafe a gidan nan Ladidiya?" "Wallahi ni ce Lantana. Yanzu dai fara bani wani abu na saka a ciki na, yunwa nake ji." Ni ma yanzu na tashi. Amma wannan shegiyar ta yi ɗumame da koko. Ke ɗauko mata. Da sauri Minal ta je ta ɗauko ta kawo mata. "Yauwa, ki ɗiba ki rage min ni da Habiba." "Mama, dan Allah. Ni ma ki san mini, wallahi yunwa nake ji sosai." "Ki dalla rufe min baki. Ladidi ya ɗan saka mata ɗan kaɗan a waccan robar." To, sai da Ladidi ya ta yi ƙat sannan ta kalli Lantana. "Kin san me ya kawo ni da sassafen nan?" "A'a, sai kin faɗa." "Wata dama ce ta zo mana. Ina Alhaji Mu'azzam gona? Wannan shahararren ɗan kasuwar." "Eh, ina jin ki, me ya faru da shi?" "To shine matarsa take neman yarinya mai aiki da za ta dinga kula da ɓangarenta saboda akwai masu aiki da yawa a gidan. Wai a ce wata ta fi son yarinya mai nutsuwa, shine take son a samo mata da wuri. Ni kuma na ga ga Habiba, ba sai ta je ta dinga yi mata ba?" "A'a Ladidiya, ba dai Habiba ba, sai dai Minal. Kin san Habiba ta fi ƙarfin ta ya aikatau." "To shikenan, yanzu ki ce wa Minal ɗin ta shirya mu je na kai ta. Amma je ka ka dawo ne.
Ƙarfe 7 na safe ne zuwa ƙarfe 6 na yamma a tashi. Yauwa, hakan ma yafi, cewar Lantana. Saboda tana awara bayan magariba. Ni kuma bana son na yi rashin cinikin daren nan. Dan jiya cas ta kawo min kuɗi na. Lantana kenan, Allah ya rage miki son kuɗi. Ke Minal, ki zo ki wuce ku tafi. Tashi ta bi ta jikinta a sanyaye. A ƙafa suka ƙarasa bakin titi. A daidaita sahu suka tare suka hau. Ita dai Minal bata ce komai ba har suka ƙarasa wata haɗaɗɗiyar unguwa da faɗar haɗuwarta ma ɓata baki ne. Manya-manyan gidaje ta gani haɗaɗɗun gaske kamar ma ba a Kano take ba. A daidai wani ƙaton gida gari guda a daidaita sahun ya tsaya. Kuɗin shi ta ɗauko ta bashi sannan suka ƙarasa bakin gate ɗin gidan. Ƙwanƙwasawa ta yi, mai gadi yana daga ofis ɗin shi ya ga masu knocking ta jikin CCTV camera ɗinsa. Ganin ya san fuskar ya sa ya kira landline ya ɗaga ya kira. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ce ta ɗaga, sanar da ita ya zuwan baƙin. "Ok, su shigo," ta faɗa. Wani remote ya danna yana daga ofis ɗin nashi. Ƙofar gidan ta buɗe. Ladidiya kallon Minal sai ta ce, "Mu shiga, saura ki mana ƙauyenci, su ki ɗaukan ki." To, ta ce tana kallon ikon Allah. Haɗuwa iya haɗuwa, tsaruwa iya tsaruwa, gidan yayi. Kamar ba a Najeriya ba. Mu je mana, kin tsaya kina aikin kalle-kalle. Tafiya suka yi, Minal sai waige-waige take yi tana kallon irin haɗuwar da gidan yayi. A haka suka ƙarasa wata ƙatuwar ƙofa. Doorbell Ladidiya ta danna. Wata daga cikin ma'aikatan gidan ce ita ma ta danna remote, ƙofar ta buɗe. Takalman su suka tuɓe suka shiga wani ƙaton tangajejen falo da ya haɗu ƙarshe. Ga wani ni'imtaccen ƙamshi da yake tashi. Sai sanyi na manya-manyan standing air conditioners AC da suke falon kusan guda biyar. Ga haske tar a falon, ko allura in ta faɗi da wuri za ka ganta saboda haske. Ladidiya da sauri ta durƙusa ta gaida wannan mai aikin. "Ina wuni?" Ita ma Minal durƙusawa sai ta gaishe da ita. "Ina gajiya? Kun zo wajen Hajiya ne?" "Eh." "Okay, let me tell her. Let me tell her, wait for me." Gaba ta yi ba tare da ta ƙara ce musu wani abu ba. Wani ɗan locker ta buɗe daga can ƙarshen falon, sai ga wata haɗaɗɗiyar waya mai kyau. Karawa ta yi a kunnenta. "Hello madam, you have a guest. Her name is Ladidiya." "Okay madam." Wannan da take zuwa ɗin. "Okay madam." Tana ajiye wayan ta buɗe fridge. Ta ɗauko musu fresh milk mai sanyi ta wuce kicin ɗin da yake falon. Soyayyen kaji ne ta sako musu a cikin wani plate, sai ta haɗo musu da samosa. Ɗaukowa ce ta kawo musu. "Bismillah, ga wannan kuɗin ci before Hajiya ta fito." To mun gode Sarah, cewar Ladidiya. Sarah wucewa ta ci gaba da aikinta. Ladidiya da sauri ta ɗauki nama guda biyu ta bawa Minal. Sauran ta ɗauko leda a jakarta ta juye a ciki har da samosa ɗin. Miƙa mata fresh milk ɗin ta yi ta ce ta sha. Karɓa ta ta fara sha. Takun takalmi suka ji tare da wani haɗaɗɗen ƙamshi mai daɗi. Minal ɗago kanta sai haka ma Ladidiya. Wata haɗaɗɗiyar mata ce fara mai kyau sosai. Ta sha wata gezna, fuskanta ba wani makeup sai dai ta yi ɗaurin ɗankwalinta mai kyau. Da waya a hannunta wanda kana gani ka san kuɗi sun yi kuka wajen siyan wayar. Minal tana ganin fuskar matar ta ji kamar ta taɓa ganin mai irin fuskar, amma sai ta basar ta mayar da kanta ƙasa. Da sauri Ladidiya ta fara washe baki. "Hajiya, sannu da fitowa, ranki ya daɗe, sannu." Sai da matar ta ƙaraso ta zauna sannan ta kalle ta ta ce, "Yauwa, sannu Ladidiya. Hajiya, ina wuni? Ya fama da mu?" Ba tare da ta amsa ba idonta yana kan Minal ta ce, "Wannan ce yarinyar?" "Eh Hajiya. Da na je da niyyar na ɗauko ‘'yar uwarta. To sai na ga wannan ɗin ta fi ‘'yar uwarta ta nutsuwa, shine na kawo ta. Allah ya sa dai ta yi. Okay? Yarinya, ya sunanki?" "Ina yini," Minal ta ce. "Ina gajiya, ya sunanki?" "Sunana Minal." "Minal? Nice name. Okay Minal, a wanne mataki kike tsaya a karatu? Degree ko HND ko NCE ko diploma?" Sun koyar da kanta sai dan bata san meye waɗannan menene wa'innan ɗin ba. Ban yi ko ɗaya ba. To, a ina kika tsaya? Shigowar mutum falon ce ta sa suka juya. "Mama, I'm back. But I'm hungry, please. Ina Safina ta dafa min indomie da pepper chicken, please." Minal jin kamar ta san muryar ya sa ta ɗago kanta. Kallon kallo suka fara yi tsakaninsu. Ya Allah, Minal?
Ya faɗa a zuciyarsa. Khalil, har ka dawo? Ina fatan an yi asa'a. Eh mama, an yi masa lafiya an gama lafiya. Wallahi da mutumin nan na kwana a raina. Amma yanzu hankali na ya ɗan kwanta, kin ga sai ne breakfast ko? Haka ne mai Khalil, Allah ya maka albarka. Ya ƙara maka tausayi da imani. Amin mamana, that's why I love you. Love you too, my son. But na aiki Safna ta karɓo min wasu kaya. Zan maka da kaina, bari na gama da baƙi, kaji? Okay mama. Ko ƙara kallon su Minal bai yi ba, ya juya ya fita. Yauwa, ina jin ki Minal, a wane mataki kike a karatu? Saboda nan gidan ba ma ɗaukan ma'aikata sai suna da ilimi. Sannan sai sun yi digiri, diploma ko NCE da HND. Ban ɗaukan mai secondary certificate. Minal hankalinta yana can tana tunanin dama nan ne gidan su Dr. Khalil. To amma me yasa yana wannan gidan yake neman kuɗi? Ko dan asibitin nasa ma na 'yan gayu ne, bata taɓa ganin wuri mai kyan shi ba ma. Gashi babba sosai. Minal, Hajiya, ni tunda nake ban taɓa yin makaranta ba. What? Ina? Ladidiya, ku yi haƙuri ki samo min wata. A gaskiya aikin da nake so a yi min sai mai ilimi. Dan gidan nan da kika gani komai nashi da kwamfuta yake aiki. To in ba ta da ilimi ba za ta san ta yaya za ta yi amfani da komai ba. To Hajiya, insha Allahu zan yi ƙoƙarin samo miki wadda ta yi karatu. To Ladidiya. Sarah, yes madam. Give her 20K. Okay ma. Zuwa ta dawo, sai ga ta dawo da kuɗi. Miƙa wa Minal ta yi. Ki rage wani abu. Na gode Minal, ta faɗa. Mun gode Hajiya, bari mu tafi. Tashi mu tafi. Tashi suka yi suka tafi. Har sun je bakin ƙofa suka ji an ce, "Tsaya Ladidiya, ku dawo." To, dawowa suka yi suka zauna a ƙasa. Zan ɗauke ta kawai sai ta dinga taimakawa ma'aikata na da wani abu. Ba na son mutum ya zo neman aiki wajena bai samu ba. To shikenan, mun gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Yaushe za ta fara zuwa? Eh to, ta fara zuwa daga gobe. Morning to evening. Hajiya ban ta dinga zuwa da safe sai ta tafi da yamma. Amma ƙarfe 7 ta yi mata a nan. Sannan kuɗin aikin ta 30,000 ne. Ku gaida gida. To Hajiya, an gode, an gode, Allah ya saka da alkhairi. Minal, mu je. Fita suka yi suka fara tafiya bayan Sarah ta rufe ƙofan. Tun da suka fito daga falon yana kallonta ta balcony ɗin part ɗinsa ta sama. Tunani yake me ya kawo Minal gidansu. Amma wannan matar yana ganin ta lokaci zuwa lokaci tana zuwa gidan. Shi kaɗai yake ta saƙawa da kwancewa. Waya ya ɗauka ya kira ɗaya daga cikin guards ɗinsa. Ga wasu mutum biyu nan za su fita, ka ɗauke su ka kai su gida. Okay sir. Ladidiya ce ta kalli Minal ta ce, "Minal, kin dai ji yadda muka yi da su, kuma kin ji albashinki. Yanzu abin da za a yi, ki kawo wannan kuɗin." Miƙa mata Minal ta yi. Yauwa, albashinki 10,000 tawa ce a ciki, 20 ce ta uwarki Lantana. Saura kuma ki ce mata 30,000 aka ce. To Minal, ta faɗa. Gani suka yi an yi parking a gabansu, zuke glass ɗin yayi, an ce ku shigo na kai ku. To mun gode. Buɗewa suka yi suka fara shiga. Sai da suka shiga ya tada motar ya fita daga gidan. Tambayar su ya anguwan da zai kai su, suka faɗa masa. Salim yana cikin bacci ya ji yayi mafarkin Minal da dama da tunaninta ya kwanta. A firgice ya tashi, alwala ya je ya yi sallah, yana idarwa ya faɗa toilet ya yi wanka. Shaf shaf, yana fitowa ya saka ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai. Falo ya fita, ya ɗauki wayoyinsa ya fita daga apartment ɗin. Side ɗin mom ɗinsa ya yi. Ba ta falon, hakan ya sa ya hau, ba ta falon ƙasa, hakan ya sa ya hau upstairs. A falon saman ya tarar da su ita da Aisha. Tsugunnawa ya gaishe ta, Aisha ta gaishe shi. Mommy, zan ɗan je na dawo yanzu, sai na dawo zan yi break. Okay Salim, Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin mommy na. Tashi ya fita. Bakin space ya tafi ya ɗauki wata rantsatsiyar mota mai numfashi. Shiga ya yi mata key ya fita. Anguwar su Minal ya tafi, sai da ya parking a ƙofar gidansu sannan ya fito. Cikin ikon Allah ya ga malam a zaune akan tabarma yana karatu. Ƙarasowa ya durƙusa cikin girmamawa ya gaishe shi. Malam, ina kwana, an tashi lafiya? Ina gajiya ɗana, ya gida? Lafiya ƙalau. To tashi tashi, dan Allah ka zauna akan tabarma. Ok, na gode. Dama malam wata alfarma na zo nema a wajenka akan Minal idan zai yiwu dan Allah. To ina jin ka Salim. Yauwa. Malam, so nake ka bani dama na sa ta a makaranta. Saboda irin su Minal da suke da nutsuwa da hankali.
Irin ta ne ya dace a ce sun samu ingantaccen ilimi wanda al'umma za ta amfana da su. Saboda ilimin 'ya'ya mata yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta yanzu. Malam, ina son in ga rayuwar Minal ta inganta, ita ma ta zama mace kamar kowa. Murmushi malam yayi, amma na ji daɗin wannan maganar taka, Salim. Wallahi ni ma ina da wannan burin akan Minal. To amma sai rashin lafiya ta sa ni a gaba. Amma yanzu alhamdulillah jikina ya warke insha Allah. Salim, na baka damar ka saka ta a makarantar da kaga ta dace, sai dai zan fara sanar da babar tata tukunna. Ka yi haƙuri, zuwa gobe ka dawo, ka ji? To ba komai baba, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma, bari na wuce. Miƙewa ya nufi wajen motarsa. A daidai lokacin motar da aka ɗauko su Minal ta yi fakin. Buɗewa suka yi suka fito. "Minal," Salim ya faɗa. Haɗa ido suka yi a lokaci ɗaya, zuciyoyinsu suka buga. Sauke idon ta daga kallonsa, ya Ubangiji Allah, ka mallaka min wannan yarinyar a matsayin matata, uwar ‘'ya'yana. Allah ka sa ni ne zan zama farin cikin rayuwarta. Allah ka sa ni ne zan zama silar samun walwalarta. A sanyaye ta ƙarasa wajen baba ta gaishe shi. "Minal, daga ina haka?" "Baba," kuka ne ya ƙwace mata. "Kar ki damu, ki yi haƙuri kin ji? Ba sai kin faɗa min ba, ki je ku gaisa da Salim, gashi nan. Za mu yi magana anjima." Tashi ce tana goge hawayen da ya zubo mata ta ƙarasa. "Ina kwana? Ina gajiya Minal? How are you?" Ni ma ban sani ba. Ni ma ban sani ba, ya kwaikwaye ta. Dariya ta ganin yadda ya yi. "Minal, me yasa ki kuka? Please, bana son ganin kukanki ko kaɗan, kin ji? Na fi son na ganki cikin farin ciki always. Ni ma shi ne zai sa na samu nutsuwa a zuciyata, kin ji? Ki yi haƙuri. Zan dawo anjima mu yi magana da ke. Kin ga yanzu baba yana kallon mu. Kin ji? Ki shiga gida, bye. Bai jira ta yi masa wata maganar ba ya shiga mota ya rufe. Shi ma hawaye ya ji ya fara zubo masa. Allah ya Ubangiji, ka sanyaya zuciyar Minal, ka sa mata sanyi a zuciyarsa. Sai da ya kukansa sosai sannan ya tada motar ya tafi, zuciyarsa cike da tsantsar ƙaunarta. Tofa! Minal tana shiga ciki tare da Ladidiya, Lantana ta taso. "Ladidiya, har kun dawo? Ga kujera, zauna." Sai ta zauna sannan ta kwashe duk yadda aka yi ta faɗa wa Lantana. "Ke Ladidiya, da gaske kike ko wasa? Amma gaskiya na ji daɗi. Ki ce kwanan nan zan yi kuɗi sosai ma." Malam ne ya shigo. "Lantana, ina kika kai min Minal da sassafiyar nan?" "Aikatau. Aiki za ta fara zuwa gobe idan Allah ya kai mu." "Ba za ta yi ba, na ce ba za ta yi ba. Makaranta za a saka Minal. Yanzun nan Salim ya zo ya nemi alfarma a wajena, yana son ya saka ta a makaranta. Kuma na amince masa, saboda haka ba za ta yi aikatau ba." "Lallai malam. In ka ga Minal ta yi makaranta, to ba na raye ni Lantana. Kuma aikatau ne sai ta yi gobe goben nan a hayye lallai. Dole na sake shiri. Wancan ya sake shi na ga alama." Mayafinta ta ɗauka, "Ladidiya, taho mu tafi." Ta fita daga gidan. "Ina za mu je, Lantana?" "Wajen bokan nan da kika kai ni kwanaki za mu koma." "To shikenan, mu je, dan ni ma na ga alamun aikin ya sake shi." Malam ƙarasowa ya dafa kafaɗar Minal da ta tsugunna tana kuka. "Ki yi haƙuri Minal, insha Allahu sai kin yi karatu. Ba zan faɗa wa Salim ƙasa a ido ba, kin ji? Ki tashi ki je ɗaki na, akwai ƙosai yana nan na ajiye miki. Ki ɗauka ki ci, kin ji?" "To baba, na gode." Boka na bakin tulu, so nake wannan karan kai min aikin da malam ko kara na ajiye na ce ya tsallaka sai ya tsallaka. An gama tamu tamu ta tamu tamu ta tamu. Akwai aiki da za a miki. In ga wannan maganin ki je ki saka masa akan fulansa na kwanciya. Yana kwanciya a kai kin gama da shi. Tofa, akwai cakwakiya a littafin nan masu sauraro na. Ku dai ku yi haƙuri, ku yi jinkiri, ku ci gaba da bina. Kar ku manta, kamar yadda wanda suke karanta littafin nan da nake typing a yanzu na rubuta, to kuma wanda kuke sauraron bidiyo, audio, gashi nan. Akwai kyauta mai tsoka ga wanda suka yi comment, I mean ga wanda suka fi kowa yin comment na ɗaya, na biyu da na uku da zan bayar bayan na gama wannan littafin, kuma ina nan ina tantancewa. Duk wanda ya ci wannan gasar ta WhatsApp ne, ta YouTube ne, Facebook ne, Telegram ne, kuma a ina ne, na ɗaya, na biyu da na uku, na yi alƙawarin ba da wannan kyautar. Na gode sosai masu sauraro na. Allah ya bar ni da ku. Ina ƙaunar ku sosai, saboda idan babu ku babu ni. Allah ya bar mu tare. Kamar yadda na faɗa muku a farkon gabatar da labarin nan, ku yi haƙuri, ku yi mana sharing, like, comment, sannan uwa uba subscribing. Dan in kuka yi subscribe shine labari da na ɗora shi zai zo muku. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ku ƙara haƙuri da ni sosai sosai, saboda na san ni ɗin mai laifi ce a gurin ku akan rashin kawo muku labari akai-akai. Amma ayyukana suna da yawa. Ku yi haƙuri, kun ji? Na gode. Love you all.